Magana suka ce duk juma'ar da za ta yi kyau daga Laraba ake iya gane ta. Laraba ta bawa ranar samu. Sannan mu da sake kasancewa tare da ku a wannan zaure na mu shakata. Inda babban bakonmu a yau Prince Khalid, mawaƙi ne na R&B, ya yi tattaki tun daga garin can ya zo zuwa nan. Za mu shakata da shi, sannan za mu tattauna da shi. Bayan mun gama tattaunawa tare da Prince Khalid, zai nishadantar da mu. Idan ya nishadantar da mu, akwai challenge da za mu yi ni da shi a ƙarshen zango ɗin. Ku biyo mu a cikin shirin. Khalid, barkanka da zuwa.
Yawa, barka dai.
An tashi lafiya?
Lafiya lau wallahi.
Alhajin Allah. To shi a haka ana zuwa performance a haka? Ana yin performance a haka? Wannan shigan da kai ka sa babbar riga malam malam?
Hawa, in ta kama.
In ta kama ana yi kenan.
Eh mana, in ka je gurin biki haka ai irin wannan ya kamata ka je a mutunce, a daraje.
Eh, irin ana gayyatan ka show sosai.
Gaskiya sosai ma.
Kaman ka je wani gari da wani gari?
Eh to, na je Nijar, na ƙasa ma na bari, na taɓa zuwa Nijar sau wajen uku. Ina zuwa ina yin performing ɗin biki sosai da sosai.
Me yasa ka fara waƙa? Sannan me yasa ka fara waƙa dai tukunna?
To, waƙa dai an ce da dai na fara tunanin yin comedy, sai na ga kai bani da basira akan Comedy kuma baya burge ni gabaki ɗaya.
A harkan yin comedy.
Amma da na gwada waƙa sai na ga zan iya
Kana da abinci, za ka ci abinci kenan a harka.
Zan iya yi, sai na fara.
Me yasa to ka zaɓi yin harkan waƙoƙin R&B, tunda ka ga shi hip hop ɗin ma ai ɓangare ɓangare ne? Me yasa ka zaɓi yin waƙan R&B?
Eh to, ni bana so in dinga yin waƙa ina ɗaga muryata ina ta yin
Kaman ya kenan shi rapping, kaman aka ce rapping shi ɗaga murya ne kenan.
Gaskiya ni ba zan iya yi ba, amma na fi so in kwantar da muryata in yi wa kawai kamar in zaɓi abu ɗaya ko masoyiya ko baby ko haka, in yi mata waƙa in sa ta farin ciki sosai.
A ina ka tsaya a boko?
Eh to, ina kan ƙarasa karatun secondary school ɗina a Hotoro North.
Ok, ba a ƙarasa ba tukunna.
Eh.
Bacin sana'an waƙa, akwai wani sana'a kuma da kake yi?
Akwai wata sana'ar da nake yi. To, ita waƙa ai ba ta kawo kuɗi da kanta.
Tana kawo kuɗi mana in ka Eh, ba lokaci ɗaya ba, amma ai tana kawo kuɗi.
Lokaci ɗaya? Eh, dole sai ka sa mata wani abun, sannan ita kamar shuka ce, kana renonta kwana ɗaya, biyu, sannan ka zo ka ci amfaninta.
Dama mana.
To.
Waƙoƙi nawa kai?
Eh to, zan iya yin waƙoƙi sun kai 10 ina tunani.
Kai guda 10, ɗaya, biyu, uku, har guda 10. Ka taɓa yin bidiyo?
Na yi bidiyoyi guda uku masu kyau, masha Allah.
Waye manajan ka? Kana da manaja?
Ina da manaja, shi ake kira da Usman Toliya. Ana ce mai haka.
Ta yaya kake tallata waƙoƙinka?
Eh to, ta kafofin sadarwa kamar irin su Audiomack, irin su YouTube, irin su Instagram da dai sauransu.
Ta, Prince Khalid, idan misali yanzu aka ce ga wata hajiya na tambaya ne fa, wannan daban zan maka fa kaka ɗauka daga cikin tambayoyin sabgan harkar music da kake. Idan misali yanzu aka ce maka ga hajiya tana da kuɗi sosai, tana son ka, za ta aure ka, kawai sadaki za ka bayar, za ka aure ta?
Eh to, in dai ta yi min, me zai hana in aure?
A kamar ya in dai ta yi za ka aura, tana da kuɗi ta ce za ta aure ka.
Ai ba kuɗin ba. Kar ka je ka fuskanci ƙalubale. Kun san ku mata fa ba ku da baya ba ku da gaba.
Kuma fa Kuma fa mayun kuɗi ne fa, an ce maka fa tana da kuɗi.
To, ni tsoron da nake tunani.
Kana da budurwa kenan, ba ka so ka yi magana.
A'a, ni ai to gaskiya dai ba lalle ba.
Ba lalle ba.
Eh, ina da budurwa ba.
Eh. Eh, yaya To?
To.
Eh, yaya, ban gane ba ai, kana da budurwa? A'a, ita wannan tambayar da na maka zaka yadda ko kuma a'a kai kana da budurwa ba zaka yadda ba?
Bara in gaya miki wani abu guda ɗaya. Ita wannan daban ta zo. Wataƙila ta gyara min rayuwata. Wataƙila sanadin wannan tana da kuɗi, za ta iya hango wani ya burge ta, ta zo ta ci zarafi na ta sa in sake ta.
A'a, ba lalle ba, tunda kuma ta zo ta ce maka tana son ka.
Ki bari ku mata fa na daɗe da na ɗan san ku, ba zan ce na san ku duka ba.
To ga wata tambaya, kana kallon ball? Tunda wannan tambaya ai ka kasa amsa min ita ma yace ya kamata.
Eh, ina ɗan kallo kaɗan.
Kana kallon ƙwallo? Oh, to kai ɗan wani club ne?
Na fi son Najeriya.
Ka fi son Najeriya. Kawai dai ka yi.
Saboda na fi so in je in dinga kallon kawai ƙasata. In dai ana wasan Najeriya, gaskiya ban fiye luza shi ba.
Amma in dai sauran ne, kai dai ba irin mayan bal ɗin nan ba ne ba.
Bana yawa.
Ka san akwai mayan ƙwallo wanda zaka ga gwani.
Eh, akwai mayin bal, amma ni gaskiya ni ba bal ne a gabana ba.
Akwai mayan bal, kai ba mayan bal ba ne ba. Ƙalubale, wani irin ƙalubale ka fuskanta lokacin da ka fara harkar waƙa?
Ƙalubale na fuskanci shi daban daban kuwa.
To muna ɗan ji.
Ƙalubale na na farko a rayuwa, gaskiya yanzu bani da boosting wanda yake ƙara tura ni. Kin san akwai idan aka ce yau da kullum kana yin abu.
Kaman ai tambayan da na maka, na ce maka kana da manaja, ka ce min eh, kana da manaja.
Eh,
Shi manajan naka kana nufin baya maka abin da ya kamata, kamar misali ya nemo maka shows, ya sa kai waƙa, ya kashe maka kuɗi kuyi video, duk baya muku wani, baya maka wannan?
yana yi min wannan.
To.
Ai akwai bacin wannan ma, akwai irin kin san mu 'ya'yan talakawa ne.
Tabbas.
Ba mu da wani lokacin za ki ga muna so mu yi abu, ba mu da kuɗin da za mu yi.
Babu, tabbas.
Da wahala a haka a haka za ki gani sai mutum ya samu ya yi abun da yake so yawa ya samu.
Ya faɗi tashi.
Eh to, mun gode wa Allah saboda wannan lokacin da muke ciki duk abun da nake so ban taɓa nema na rasa ba. In dai zan yi waƙa ko bidiyo, akwai wanda na kira shi na ce mai zan yi kaza, zai sa mun da kuɗin da nake so in yi amfani da shi kuma ya kamata har ya ishe ni ma ya wadatar.
Alhamdulillah. Bacin wancan manaja ɗin wani daban kawai dai shi yana taimaka maka a fannin harkokinka.
Eh, eh, akwai wani daban yana taimaka mun yau da kullum. Eh mana.
Bacin shi wannan harkan sana'an da ka ce ba harkan shi music ɗin nan da kake yi, bacin ƙalubalen da ka fuskanta, wani abu ne wanda ya faru da kai wanda ba za ka taɓa iya mantawa da shi ba lokacin da ka ji kawai abu ya faru da kai kawai na nishaɗi?
Eh. Na nishaɗi?
Kawai ka ji ranan kawai abu ya faru da kai ka nishaɗantu.
To, ranar da dai na ji nishaɗi a rayuwata, ranar da aka ce mun yau in fito, ranar za a yi min bidiyo. Za mu fara bidiyo, Kamal ya ce mun ka fito, yau ne ranar da za a fara ma bidiyo a rayuwarka.
Eh. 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 Ka ji kawai daɗi.
Na ji wannan ranar murna ta ishe ni, ta tara mutane sosai. Na fito, na yi wanka, na fito na ga mutane an tara su duk domin na.
To masu kallon mu, tattaunawa kenan inda kuke ji ni da Prince Khalid zai nishaɗantar da mu. Idan mun dawo kuma sannan za mu yi challenge. Za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo shirin zai ɗora daga inda ya tsaya. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Mawaƙin namu ya shirya tsaf inda zai nishaɗantar da mu a zangonmu na mu shaƙata. Prince Khalid, ka shirya?
Na'am, Na shirya.
Wace waƙa za ka yi mana ta farko?
A kanki ne.
A kanki ne. To bismillah.
A kanki ne. Eh mana. Ali ne boy, eh mana. Kanki ne.
Purchase your track today.
Gaskiya Prince Khalid, Khadija ba ƙaramin ƙoƙari ta yi ba. Ka tambayan ƙoƙarin me? Da ta hana ka caca, ta hana ka shaye-shaye, ta hana ka, ta hana ka, ta hana ka, kuma duk ka hannu.
To, na hannu.
Wannan so ɗin me ake cewa kenan?
Eh to ina da
So in ba ita sai rijiya. Shi ne to wace waƙa ce za ka yi mana ta biyu?
My baby.
My baby. To bismillah.
Mm.
Ita ma duk na Khadijan ne.
A'a, kai.
To bismillah. Yanzu saura abu ɗaya.
Aha.
Challenge ɗin da na ce maka za mu yi yanzu shi ya rage.
Ai ni na san ni zan cinye ki.
Ai to ba matsala in ka cinye, ai ni jin daɗi na ne ma ka cinye, dan ni sai dai in zuba maka ido, amma wannan malam malam ɗin naka fa za ka cire ta. An zo challenge ɗin da na ce za mu yi ba, za mu yi challenge ni da kai.
100% zan cinye, amma sai na cire babbar riga ba.
Kana ganin za ka iya aka?
Haba, minti nawa ne?
To bismillah. Yanzu shi yadda wannan game ɗin yake, kaga wannan ƙwallon zan saka a nan.
Eh. Eh.
Idan na saka, aiki ne fa na iskan baki, aiki ne na ƙarfi.
Okay.
Za ka dinga hurawa daga nan ya je nan, daga nan ya je nan. To ni zan fara kenan, ɗan fara gwada maka daga inda aikin zai fara.
Eh, fara mu gani.
Bismillahirrahmanirrahim. Ka san ita wannan harka?
Sai da ƙwange.
Eh, kamar ya. Bismillah.
Kin faɗi.
Ka gane irin shi? To, na faɗi, yanzu kai ne.
Na kin kai? Eh.
Bismillah.
Amma bara in ɗan yi ƙwangen da kika yi.
Kai, tsaya. Ya bakinka.
To na ce miki 100.
Ta ci gaba. Anya, ai ya kamata kawai sa an.
A ta yaya?
A haba.
Wanke za ki mu?
Ba wannan kwan kawai dan sa a nan kawai a malam wannan zan saka. Na sani ko za ta yi gaba na ga.
Ki da ƙarfi.
Ni ba ban iya harkar nan ba sosai. Na faɗi. Ta. Anya.
Taimaka in cinye duka.
Kamar. Ko ɗaya ban ci ba.
Ai kin ban wata bazawarar dariya.
Kamar ya bazawarar dariya. Kar ka sa in.
Ba ƙarfi ba ne bai. Sai kin dage sai
Kamar wannan cup ɗin ne ko ba shi ba ne? A haka ne.
Tabbas a wannan ne.
A haba.
A wannan ne.
A wannan ne. Ba wani.
Ki tsaya a yi a wannan ɗin ma duk ɗaya ne fa.
So ɗaya ka ci baka isa ba. So ɗaya ka ci a yanar na ma saka maka.
Da ke mun haka ba komai. Za ki gani.
Ya Allah ka taimake ni. So ɗaya ban ci ba.
Ba na gaya miki ba.
To yanzu tunda ka riga ka ci, akwai dama gift ɗin da na ce zan baka. Za a baka gift idan dama mutum ya ci, za a bashi gift.
Ok.
Duk da dai ni ma dai ban ci ba dai, ya kamata ai ka ɗan tafa man mana.
Amma ɗan kaɗan zan miki saboda
Ka saka mana ɗan taka.
Arewa 24.
Taku ce.
Taku ce kuma tamu ce.
Duka duka abin da ya sauka kenan a wannan zango na Mu Shakata. Sai mun sake saduwa da ku inda rai da lafiya. A ci gaba da haƙuri, a ci gaba da yi ma iyaye biyayya. Mahaƙurci mawadaci, ma'asala. Ta wuce.
Ba ga yadda na suburbuɗe ki.
Wallahi kuwa ka yi ƙoƙari.
To.
Allah ya saka da alkhairi.
Ah.
An gama.
Sai ki wancan. Standing by. Okay.
Welcome. Ya hura ya ci. Mene?